Wallahi al'azim, Allah sa in ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi hannu da shi yadda na ga Tinubu da daren nan muka yi hannu da shi, kuma da wasa da dariya.
Muna tare da Alhaji Faruk Adamu Aliyu, tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya. A cikin daren Talatar nan wayewar garin Laraba, akwai hotuna da ke yawo cewa ka gana da shugaba Tinubu. Ya ganawar taku ta kasance?
To alhamdulillahi, da yamma yamman nan daga fadar shugaban ƙasa aka yi min waya cewa shugaban ƙasa yana son mu gana. Shi na isa gurin ƙarfe 9:15 daidai. Da na je kuma na ga mutane kamar mutum biyar haka, a cikin sa da shugaban jam'iyya na gan shi a gurin, na ga gwamna Hope Uzodinma na Imo, na ga Honorable Zailani, speaker na Kaduna na da, na ga Malam Adamu Adamu, dai sauransu. Akwai na ga wani mutum da yake wani kamfani dai haka na gwamnati. Haka dai na je mun gana da shi kawai minti 30.
Wasu suna magana kan rashin lafiyar shugaba Tinubu. Ya kaga lafiyarsa?
Ga dai hoto da muka da shi dan misali wannan hoton ya zama shaida. Lafiya na farko, cuta ai tana kan kowa ko? Amma a yadda na gan shi babu alamar ciwo, sai dai alama ta dattijantaka, wanda kuma idan shekaru suka cimma mutum, mutum zai samu irin wannan. Har ma a cikin maganganu, jibin nan zai yi tafiya, zai je wata ƙasa, daga nan zai tafi wata ƙasa ziyara. Kaga mutum mara lafiya kuwa zai irin wannan tafiye-tafiye, kuma tafiye-tafiye masu tunda ba ni da hurumin in sanar ga inda zai je, amma dai hakika kuma tafiyar aiki ce zai tafi, ba tafiyar wani abu ba. Har wanda a cikin zance ne yake faɗa min kan cewa to ya kamata yana dawowa kuma in dawo mu gana akan batutuwa daban-daban.
Yadda ka saba ganinsa, haka ka ga jikin nasa?
Da a gaskiya haka na saba ganin sa, a yadda na saba ganin sa da haka na gani. Kuma Allah a cikin ikonsa bai sa mun yi maganar rashin lafiya da shi ba. Kawai abin da ya sa aka kira ni magana da muka yi kenan kawai. Kuma na tabbata kafin je wasu je, kuma da zan tafi ma na ga wata mota ta shiga ban san waye ba. Saboda haka ana na ta hada-hadar ya ga wannan, ya ga wannan, ya ga wannan. Wannan na gani wallahi alazim, kuma ga hotuna na nan da shi ma a daren nan na yau, wanda suna nan duk sun bazu a faɗin ƙasar nan.
Wasu suna cewa wannan hoton naka da Tinubu tsohon hoto ne. Ko dai kun yi amfani da fasahar AI ne wajen haɗa hoton kamar yadda ake zargi?
To wannan ba tsohon hoto ba ne. Na farko, hoton da na taɓa yi da shi da ya zama shugaban ƙasa shine lokacin da muka je da shugaban hukumar ICPC, Dr. Musa Adamu Aliyu. Wannan ban da shi ba bai taɓa yin wani hoto da shi ba sai yau. Kuma Allah cikin kansa ya sa ni ban iya ƙarya ba. Ban taɓa yin ƙarya ba, haka dai irin wannan ƙarya da wasu mutane ko 'yan siyasa suke ba na yin ta wallahi. Wallahi abin Allah sa in ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka yi hannu, mu yi hannu da shi yadda na ga Tinubu da daren nan muka yi hannu da shi kuma da wasa da dariya.
Alhaji Faruk Adamu Aliyu, muna godiya sosai.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
DW Hausa Hausa Hausa.